Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah mai shi da ya sake haɗa shida ga watan Azumin a cikin 1433, wanda ke daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2012 a lissafin miladiya. Suna ci gaba da karatu na littafin kuwa a yau za mu tashi kan matashiya sabuwa bayan malamin ya gaya mana wata mai kama da ita, bayan ya mana magana akan jalisu su'i, wato abokin zama mummuna, ko kuma abin da za mu ji aljalisu salih, wato abokin zama wanda yake mutumin kirki nagari, mutumin ƙwarai, wanda ake so a abokance shi, a zauna da shi domin a fa'idanta da shi. Malamin yake cewa almar ya ta'affaru bi jalisihi, ni mutum yana tasirantuwa da abokin zamansa, wa yu'rafu bi majalisihi, kuma ana sanin sa ne da majalisan da yake zama. Ma'ana duk majalisan da san mutum na zama, to akan dangana shi zuwa ga wannan wuri, kuma an san cewa dan wannan wuri ne, mai alaƙa ne da wannan wuri, duk abin da ake abu to da shi a ciki. Idan mai zama an san shi da wani hali, to shi ma za a san shi da wannan hali, sawa'un abu mai kyau ne ko mara kyau. Yace wal muslimu bi mufradihi, shi musulmi shi kadai ɗinsa, in ya fanɗare ya koma gefe shi kadai, ya bu'ufu an ibadati rabbih, zai raunana daga bautar ubangijinsa. Galibi wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, in dai yana zaune shi kaɗai, ko da a ɗaki ne kake kai kaɗai, babu wani aboki da zai ce ma ga wani abu da za ka yi, to yawa ke ɗan ya fi matsarka ya hana ka ibada idan ba ka tashi ka yi yaƙi da shi. Yace lillahi budda lahu min jalisi, don haka babu makawa ya zama ɗan adam mutum musulmi yana da abokin zama wanda yake yuqawwi abudahu, yana ƙarfafa masa dantsansa, wato ya ƙarfafa masa kyau, ya ƙarfafa masa zuciyarsa, ya taimake shi akan abin da yake so ya aikata na alheri, lissairi ila rabbi, domin tafiya zuwa ga ubangijinsa. Da'iman ɗan adam haka yake. Yace wa suhbatu, ita abota, laha sha'anun kabirun fil islam, tana da sha'ani mai girma a musulunci. Fal anbiya'u bal ulul azmi min ar-rusul, sai annabawa kai ba ma annabawa ba, ulul azmi daga cikin wato manzanni, wasu ulul azmi ai nufin
Wato wadda haƙurin su ya bayyana masa haƙuri domin cutarwar da aka ringa musu domin da'awa, wato ba wasu su ba, saboda aka kira su da ulul azmi.
na na azmi. Dai wannan sifa ce ta su cewa masu haƙuri ne, amma azmi ne ya fi da shi azmi shi ne ke tambaya. Ulul azmi ma'abuta yankakken kudiri da ƙarfin niyya, shi ne azmi, a masu ƙarfin azama fiye da sauran wato annabawa ɗin. An kira su haka ne saboda ɗaya daga cikin su ne wannan abin da malamin ke faɗi, wato haƙurin su akan harkar da'awa da kuma a mujabaha da suka yi da waɗanda ba musulmi ba akan abin da ya shafi la ilaha illallah, ba wanda ya kai su shan wahala a kanta. To yake cewa sun dai annabawa, kai ba annabawa kawai ba, ulul azmi min ar-rusuli, daga cikin manzanni waɗanda ake cewa ulul azmi ɗin nan, ittakhadhu lahum ashaban, kowanne daga cikin su ya riƙi wasu abokai da ya zauna da su. Babu wani mutum a cikin annabawa da ba shi da abokai waɗanda suke zama tare da su, su tasirantu da shi, ya ilmantar da su, ya ɗora su a hanya, ya nuna musu shari'a, ya ja su zuwa ga alheri, ya ɗora musu akan hanya da turba da gwadabin da zai kai su zuwa ga Allah Maɗaukaki da kuma shiga aljanna. Fa Isa alaihi salatu wassalam, mun ga annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗaya daga cikin ulul azmi, ya kuma yana cewa man ansari ila Allah, wane ne mai taimako na, ina ansar ɗina da za su taimaka mini zuwa ga Allah. Kaga ba wai saboda shi kaɗai ba zai iya isar da saƙon ba ne, amma dai sunna ce da Allah maɗauki zaɓar wa annabawa ya zama tare da su akwai mutanen da suka riƙe, suke tafi tare da su, suke ɗaukar shawarar su, suna ziyartar su, a kuma suna alaƙa da su, wanda su ne za su zama Zakarun gwajin dabi na dukkan abin da aka je annabawa za su zo su ilmantar da mutane, ya zama waɗannan su ne farkon waɗanda za su karatu a wurin su, kuma a ga wato alamun nasarar cin wannan da'awa ta su akan waɗannan mutane. Ai abin da yake nufi da ansaru ila Allah, man yu'inuni fi da'wati ila Allah, wane ne zai taimake ni wajen da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyuna, wannan waɗannan ansarun Annabi Isa a Qur'ani ne ake ce musu hawariyun ko? Yawwa. Dan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa babu wani annabi daga cikin annabawa illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashab. Yace babu wani annabi daga cikin annabawa sai face yana da sahabbai, yana da hawariyun. Hawariyun abin da ake nufi shine zaɓaɓɓu na musamman na daban. Duk mutumin da yake kuma da harka irin ta da'awa da kuma irin wannan karantarwa, musamman annabawa, to Allah maɗauki yana ware masa wasu mutanen sa nasa ne na daban wanda suka fi kowa kusa da shi, suka fi kowa sanin abin da yake tafi da shi da ilmantarwa da karantarwa, a domin taimaka masa wajen cin nasarar abin da yake yi. Domin ɗan adam, ina jin mun sha zancen nan cewa ɗan adam shi kaɗai ba dama ya iya riskar duk abin da ya kamata a ce ya riske shi na daga hatta ko abin da ya shafi da awar, yana buƙatar wasu kusa da shi su nuna masa ga abu kaza da yake gudana, ga abin da mutane suka fi damuwa da shi in shi misali yana nesa da mutane, ga kuma abin da ya kamata a tattauna a kansa saboda matsala ta fi faɗi, ta fi ƙarfi a ɓangare kaza, ga kuma irin fi'a na mutane, wato irin aji na mutane da ya kamata a ba su kulawa ta musamman, samari ne, ƙanana ne, manyan mutane ne, masu aure, marasa aure, duk irin waɗannan, da kuma abin da ke gudana a kasuwa. Mutum ba kasuwa yake zuwa ba, yana buƙatar a yaji yadda abubuwa suke gudana da kuma ba shi shawarwari akan me za ku duba ku gani har abin da ya shafi jihadi, in an yi ɗaukar kalmar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman shawarar sahabbansa ko ya ba da umarni cewa ai kaza, wanda da cikin su zai ce ya Rasulullahi, wannan wahayi ne aka yi ma ko shawara ce? Sai a'a, ra'ayi ne kawai nawa, shawara ce nake gani ya kamata a kaza. Sai wanda da cikin su ya ce to a dabarar yaƙi in an yi kaza ni a gani na yafi, kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar nasa sai koma na wannan. Wato wannan yana nuna mana ba wai sun fi shi hankali ba, ba sun fi shi sanin abu ba, amma Allah maɗauki ya sa mana tarbiyya mu da za mu zo a bayansa, shi idan ya kuskure ana masa wahayi a ce ba daidai ba ne yin kaza. Mu ko a zamanin mu babu wahayi, don haka ya kamata mutum ya zama ya saba da ɗaukar shawara, ya saba da tuntuɓa, ya saba da kuma neman mafita akan abubuwan da suka auku ko abin da ake tsammanin ko tsoron zai auku a babin wato wannan lamarin. Allah maɗauki ya taimake mu. Abin da ke nufi kenan da ansar, sai ce ai man yu'inuni bid da'wati ila Allah. Yace wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittakhadha lahu sahiban fi hayatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙi aboki nasa na rayuwa a cikin wannan rayuwar, wanda ya zama har Allah Maɗaukaki ya ambace shi da sunan abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala subhanahu, Allah Maɗaukaki yana cewa id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma abokinsa, aboki, haka Allah maɗauki ya kira shi. Al'ummar musulmi baki ɗaya, sawa'un waɗanda suke kan sunna da waɗanda ba kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, duk sun yi ijma'i kasaf cewa wanda aka yi tafiya ta hijira da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma wanda Allah ke nufi a wannan wuri da cewa id yaqulu li sahibihi, ba wani ba ne banda Abubakar a radiyallahu anhu. Kakaf duk mutumin duniya ya san wannan, ba wanda ya musu wannan abu. Ya ce ijma'i ana nufin ba mutum ɗaya da ya saba, da mai san Abubakar da wanda baya san Abubakar duk ya yarda shi ake nufi a wannan wuri da idh yaqulu li sahibihi. Kuma nassi ne kan cewa Allah maɗaukaki ya kira Abubakar radiyallahu anhu sahabinsa, kuma sunan sahabi asalinsa kenan wannan wuri. Duk wanda ake ce masa sahabi ma, domin lafazi ne shar'i, ba lafazi ne adi ba, ba lafazi ne da aka same shi urfi ba, urfiyan ba, Lafazi ne da shari'a ta zo da shi. Wasu shari'a ta zo da shi, lafazin da aka same shi a maganar Allah Maɗaukaki ko a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san malamai suna kasa maganganu zuwa kashi uku: akwai alfaz lugawiyya, akwai alfaz urfiyya, akwai kuma alfaz shar'iyya. Lafuzza da zaka ji ana amfani da su, ko ne zama asalin su a ɗauko ne daga lugar larabci, ko ya zama an ɗauko ne daga al'adar mutane, ko ya zama shari'a ce ta amfani da waɗannan abubuwa. Yanzu misali, kalmar alwala, wani irin lafazi ne? Lafazi ne na shari'a. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin alqur'ani, a jahiliya duk larabawa ba san wata kalma da suna alwala ba. Shi ne abin da ake nufi. Babu wani balarabe da ya san lafazin alwala, alwudu'u, tawaddu'a, ba wanda ya san me alwala sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Ga shi alqur'ani: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya amfani da lafazin alwala cewa a wanke wuri kaza, a wanke wuri kaza, a wanke wuri kaza. Amma kafin nan babu wanda ya san wannan lafazi. Wannan kun ga wannan lafazi ne na shari'a. Yau ban da shi a shari'ance ba a san shi ba, ba lafazi ne na al'adar mutane ba, ba lafazi ne na lugar larabci ba. Saɓanin kamar lafazin sallah. Sallah lafazi ne a larabci, an san shi tun kafin zuwan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lafazin sallah, abin kuma da ake nufi da shi shine addu'a. In an ce sallah ana nufin addu'a a lugar larabci. Amma sallan nan da muke buɗe ta da Allahu akbar, kuma mu rufe ta da assalamu alaikum wa rahmatullah, a ita a sa mata wannan sunan sallah, wannan lafazi ne shi kuma na shari'a. Mun fahimci abu? Ma'ana isti'mali ne shar'i, shari'a ce ta amfani da wannan lafazi a wannan irin siga, ba a waccan wato ta asali ta addu'a ba. Abin da yake so in kai gare shi shine duk wanda ake ce masa sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to asalinsa an samu wannan lafazi ne daga wannan wato kalma da faɗin Allah Maɗaukaki: idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kuma wanda ake nufi da shi shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya nuna Abubakar kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nassin alqur'ani ne kasance haka. Allah ne ya ambace shi da wannan laƙabi da wannan suna, kuma daraja ce ta musamman da Allah maɗauki ya zaɓe shi akai. Shi yasa malamai suke faɗa kamar da Ibn Taymiyyah na ƙarto yana cewa wa kadhalika qawlun nabi sallallahu alaihi wasallam li sadiqihi, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abokinsa da yake cewa inna Allah ma'ana, yadullu ala annahu muwafiqun lahuma bil mahabbati war ridha فيما فعله وهو مؤيد لهما ومعين وناصر. Faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa inna Allah ma'ana, ya ba mu labarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya wa abokinsa Abubakar radiyallahu anhu. Ai kun san wannan kisar asali ko me asalin wannan magana? A ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya wa manzon Allah, ya biya wa Abubakar radiyallahu anhu?
Garu
A ina ne? A kogon Shira.
Shira.
Akwai wani kogo sunan Shira, Shira da yi ne a Bauchi State. Shira da ha'un na amma kuma ba wannan a lokacin, to ba a lokacin da suke tafiya wato daga Makka zuwa Madina a lokacin hijira, suna cikin wannan kogo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abubakar: la tahzan, kada ka damu, ka kwantar da hankalinka, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Shine na Ibn Taymiyyah abin da yake faɗa shine wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allaha ma'ana, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abubakar, tana nuna abubuwa da dama. Daga ciki na farko tana nuna cewa Allah Maɗaukaki yana tare da a nan ma'ana shi ne mai taimako mai kuma ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Abubakar. Kafin wannan kuma tana nuna cewa muwafiqun lahuma fima fa'alahu, Allah Maɗaukaki ya dace da su, ma'ana ya yarda da abin da suke kai da Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na yarda da abin da suke kansa da abin da suka aikata, kuma sannan yana son su, kuma ya yarda da su. Me suka aikata? Wannan hijirar da suke yi aikin alheri ne, aikin kirki ne, kuma abin da suke kai nan ya yarda da shi kuma yana so, ibada ce. Mun fahimci nan? Domin da baya tare da su ba zai gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abokin nan nasa inna Allaha ma'ana ba. Inna Allaha ma'ahu, yana tare da su ta ɓangaren a taimakonsa da kuma kwantar da hankalinsa da cire musu tsoro da kuma yarda da abin da suke aikatawa. Mun yarda da wannan kuma da babu wannan abun Allah maɗauki ba zai faɗi waccan magana cewa yana tare da su ba. Domin duk wanda Allah maɗauki ya yana tare da shi, to ma'anar guda biyu ce. Malamai sun kasa ma'iyyatullah ila qismayn. Ma'iyya ta Allah, cewa a ce Allah yana tare da wani, duk inda ka karanta a Qur'ani to iri biyu. Akwai ma'iyya amma, ma'ana ta gama gari, cewa Allah yana tare da bayinsa baki ɗaya ko duk halittarsa, wajen ne wajen abin da suke faɗi a yana ji, wajen ilimin abin da suke aikatawa yana sanar da shi, ma'ana bi ilmihi wa basarihi wa sam'ihi. Allah maɗauki yana tare da kowa da kowa daga cikin halittarsa, da mumini da kafiri. Shi yasa ake ce masa ma'iyya wata iri amma ta gama gari, ta haɗa kowa da kowa. Babu mutumin da zai ɓuya a wani wuri ya aikata wani abu a ce Allah bai sani ba ko bai ji ba ko bai gani ba, babu wani. Allah na tare da shi a lokacin da yake aikata wannan abu. Ma'ana wannan tare din, ma'anar tare a nan ba ta fassara mana ma'anar ƙauna da soyayya da taimako. Mun gane wannan? Amma yana tare da shi da iliminsa da jinsa da ganinsa, yana ganinsa duk abin da yake, kuma ya san abin da yake aikatawa. Wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu na ma'iyya ita ce al-ma'iyyatul khassa, wato ma'iyya ta musamman, kasancewar Allah maɗauki sai Allah yana tare da wani. To wannan ita kuma idafa akan waccan, ma'ana ƙari akan waccan ta farko, yana gaya mana ne cewa Allah yana tare da wani, ma'ana yana son abin da yake aikatawa, yana ƙarfafarsa, yana kuma taimakonsa. Shi ne ma'anar wannan inna Allah ma'a alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoron Allah kuma suke kyautatawa. Kun ga baya nufin baya tare da sauran halitta, baya jin su, baya ganin su, amma tare da ƙarin cewa yana jin su yana ganin su, to tare da haka kuma yana taimaka musu, yana wato ƙarfafa zukatansu. Shi ne ake nufi. To wace ce a nan inna Allah ma'ana? Ta farko ko ta biyu? Ta biyu ce. Yawwa, bayan Allah na tare da iliminsa, iliminsa yana tare da su, kuma ganinsa da jinsa duk yana tare da su, ya san abin da suke yi, to tare da wannan kuma ya dace musu da abin da suke aikatawa ta ɓangaren abin, wato cewa yana son abin da suke yi, ya yarda da shi, kuma shi ne taimakon su ne. To shi ne Ibn yake cewa wani hada qala Sufyan ibn Uyayna. Don haka ne Sufyan dan Uyayna, wannan ba shi littafin yake ba. Yau ya ce don haka ne a cikin Minhajus Sunna, wanda ke so ya duba littafin Minhajus Sunna na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa don haka Sufyan ibn Uyayna ɗaya daga cikin manyan manyan malamai ne a na musulunci, suna cikin malaman su Imam Malik ibn Anas, yana cikin malaman Makka a ƙarni na biyu. Da shi da wasu suna cewa inna Allaha ataba al-khalqa jami'ahu, Allah ya zargi halitta baki ɗayansu, fi nabiyyihi, dangane da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a wurare daban, me yasa kuke kaza, me yasa kuke kaza? Yace illa Abubakar, banda Abubakar. Allah bai taɓa zarginsa a cikin Alƙur'ani me yasa aka yi kaza dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a sai dai kalmar yabo da Allah ya faɗa a kansa. Wa qala, har Sufyan kuma ci gaba da cewa, yana cewa man ankara suhbata Abi Bakr, duk mutumin da yayi inkarin wato sahabtakar Abubakar radiyallahu anhu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba abokinsa ba ne kawai, ya ce kawai ai Abubakar ma ba ma abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sahabinsa ba ne, Sai fa huwa kafirun, to wannan mutumin kafiri ne, li'annahu kazzaba al-Qur'ana, domin ko ya karyata al-Qur'ani. Haka ne? Duk abin da Alqur'ani ya tabbatar da shi cewa abu kaza kaza ne, sai kai ka zo kai katsalan nan ka ce a'a ba kaza ba ne. Wannan menene? Ƙaryata maganar Allah ne, kuma hukuncin sa kafirci ne, fita daga addinin musulunci. In mutum ya musulmi ne ya zama ba musulmi ba. Ina fahimta ne? Yana da hatsari ƙwarai ne. A wannan maganar ta bayan Sufyan ibn Uyayna, malamai sun ma ijma'i akan ta. Al-Qurtubi ya akaito ijma'i wajen tafsirin wannan aya, yana cewa malamai sun yi ijma'i kakaf akan cewa duk mutumin da ya ce Abubakar ba abokin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, a to kafiri ne, domin ƙaryata wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abokantakar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar abokantaka ce tabbatacciya da Allah maɗauki ne haɗa ta. Aisha radiyallahu anha tana ba da labari, tana cewa a tun da ta tashi a gidansu ta waye gari ta ga iyayenta biyu suna musulunci, ma'ana ba ta san lokacin da babanta ya musulunta ba. Mun da ganin shi da abin da ake nufi. Ta ce kuma tun da ta yi wayo take ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidansu, a kullum sai ya zo gidansu sau biyu, bukratan wa ashiyan. Haka Aisha take faɗi a Bukhari cewa tun tana karama ta san manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ke tsakaninsu da Abubakar, Allah maɗauki ya haɗa su, abokinsa ne, to baya rabuwa da shi, kullum zai zo sau biyu. Ka duba gani wanda aboki ne suke irin wannan abokantakar da abokinsa ne, a ce ka zo da safe, ka zo da yamma. Ba ma kawai Abubakar ke zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan ya nuna maka darajar Abubakar din, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi a zuciya, ba wato ba ɗauka ce ta wasa ba, a'a shi ke zuwa wurin sa su gaisa kuma su fita tare. Shi yasa har wata rana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya zo wurin da ran da aka soki Umar ibn Khattab. Ai mun san lokaci ko a cikin tarihi ana bayyana mana lokacin da Abu Lu'lu'a ba majusi ya shigo masallaci ana cikin sallah, a ya zare wuka ya caka har cakawa guda shida, yake cakawa Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. A lokacin da aka yi wannan, ba a take abun ya mutu ba, ya yi jinya. A cikin maganganun da yake yi, wata rana Ali ibn Abi Talib ya zo da ya ga rasuwar tasa ta zo, shine Abdullahi dan Abbas yake ba mu labari, ya ce yana zaune gaban Umar ana jinyarsa kafin ya rasu, sai ya ji wani hannu a kafaɗarsa, ma'ana sai ji an taɓa kafaɗarsa, sai ɗaga sai ya ji kalma ana faɗa kai, an dafa kafaɗarsa ake magana. Sai ya ji wani mutum yana cewa a baka bar, ya ce na rantse da Allah, baka bar wani mutum a bayanka ba wanda yake a ahabbu ilayya an alqa Allah ta'ala bi mithli amalihi minka. Yace babu wani mutumi da nake sha'awar, nake fatan, kuma na fi son a ce na haɗu da Allah Maɗaukaki in sadu da shi tare da irin aikinsa irin kai. Ma'ana babu mutumin da nake sha'awar a ce aiki na irin nasa ne kamar kai. Abdullahi bin Abbas ya ce ina ɗaga kai na sai na ga Aliyu ne yake wannan magana. Wane ne? Aliyu bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib yake cewa wallahi babu ɗan adam ɗin da yake so a ce shi Aliyu ya haɗu da Allah Maɗaukaki bisa aiki irin nasa, a ce aikinsa irin na aikin Aliyu irin na wannan mutumin ne, ya ce irin Umar bin Khattab. Mun fahimci zancen? Wannan ya nuna ne akwai alaƙa mai kyau tsakanin su, babu kafirta juna, babu kyamar juna, duk mutanen kirki ne masu son junansu. Bal Aliyu alfahari yake yi da cewa shi yana tare da Umar ibn Khattab. Zance Abubakar muke ko da ya kawo wannan zancen, a cikin magana tasa sai yake ce da shi, kai ai baya ganin ma insha Allah kana da damuwa, dan na tabbata ina kuma kyakkyawan zaton cewa Allah Maɗaukaki zai haɗa ka da abokanka guda biyu. Haka yake ce Ali ne yake zuwa Umar cewa Allah zai haɗa shi da abokan nan nasa guda biyu, su waye? Da Abubakar, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Ma'ana.
Zai haɗa ka da su, domin kuwa sai ke cewa kam sami'tu, sau da yawa na sha ji, shi abin da yake faɗi, na sha ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar, dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar, dhahabtu ana wa Abu Bakr wa Umar. Yace na sha ji da baki na da kunne na, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan magana, ya ce ni da Abu Bakr da Umar mun fita mun je wuri kaza, ni da Abu Bakr da Umar mun aikata kaza, mun shiga mun fita mun je wuri kaza mun aikata kaza. Yace wannan lafazin ya nuna mun cewa haƙiƙa kai abokin su waɗannan mutane ne guda biyu, kuma tare Allah Maɗaukaki zai haɗa ku. Mun ga wannan daga bakin wa Ali ibn Abi Talib, shugaban Ahlul Bait. Mun fahimta wannan dalilin faɗin waɗannan abubuwa don ka ƙaryata duk maganganun da masu bin addinin Shi'a da makamantansu suke na ƙaryace-ƙaryace da suke faɗi su dangana cewa waɗannan mutane bayan Allah nan na gari akwai wani abu mummuna tsakaninsu, ko kuma har a tuhumi wato sahabbai manya-manya irin waɗannan bayan Allah, ko kuma da suke tuhumar sahabtakar Abubakar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani zai ce, a to ai ka ce an yi ijma'i, ko an yi ijma'i, an haɗu akan cewa wanda ake nufi in ya kula sahibihi nan ba wani ba ne sai Abubakar. Ma'ana har masu wancan addinin karkatacce ne wanda suke da'awar suna son Ahlul Baiti, wato Shi'a, har su sun yarda cewa Abubakar ake nufi. Haka ne ko ba haka ba? Wani zai ce a tunda ka ce an yi ijma'i, to kuma ya za a yi sun yarda da shi ne abokin amma kuma suke kafirta shi? Mun san hukuncin sa abun sa ai kafiri ne ko? La hawla wala quwwata illa billah. Abin da suke cewa su a tasu fasarar da wannan aya idh yaqulu li sahibihi, cewa suka yi asali Abubakar dama kafiri ne munafiki, bai ma yarda da annabi ba, wai ya biyo shi ne, wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko shi ne dama ya taho da shi saboda gudun plan ɗin kafirai kada ya ƙarfi wajen maganganun da za a yada a ba da labarin, kar a samu wanda zai ba da labarin ina annabi yake, shi yasa ya ɗauko shi saboda sharrinsa ya jawo shi suka taho tare. Wannan wani lokacin kana faɗin wannan maganar ne ba don daɗinta ba, ba ta da daɗi kuma, amma abin kana faɗa ne saboda ka faɗa wa wanda la'alla saboda jahilcinsa za a iya yaudararsa. Mun fahimci abin? Abin da suke faɗi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wai don haka ya jawo shi, a kuma wai shi yasa yake ce masa la tahzan ɗin nan, ai wai ya gan shi saboda rakinsa ya ga ya firgita ya tsorata baya son addini, shi yasa yake ya tsorata yake cewa har ya zama cewa yana bakin ciki, shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa la tahzan. Wani shi yake cewa ai shi alhuzn, wai shi bakin ciki da damuwa ɗayan biyu ne, ko zai zama da'a ko kuma ya zama sako. To duk abin da aka hana shi ko ba zai zama da'a ba, don haka ashe sabon Allah. Saboda kaje da suke kwakwale kwakwale sai sun gano cewa, ma'ana sai sun kwakwalo a dangana Abubakar laifi, ma'ana in dai ba da'a ba ce menene kaga zai zama ma'asiya kamar da suka faɗa, wato laifi ne. So abin da suke so a ce ai laifi ne yayi, shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa la tahzan. Duk maganar nan fa da aka faɗa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ko id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana فأنزل الله سكينته عليه. هذا هو su a nan wurin sun yi kawo ta riwaya ta su wai daga Abu Ja'far suka yi masa ƙarya daga cikin imamansu. Na ce Abu Ja'far ana nufin Muhammad ibn Ali Abu Ja'far wanda aka fi sani da wannan. Mun san imamansu guda biyar ko, da Ali, sai Al-Hasan, Al-Husayn, sai Muhammad, sai Ali ibn Husayn, sai kuma Muhammad ibn Ali ibn Husayn, shi ake cewa Al-Baqir, to shi ake cewa Abu Ja'far. To wai sun rawaito riwaya daga wurinsa cewa wai yadda Qur'ani yake shine fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Ai mun san akwai wannan a wani ne, amma a nan ne fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Saboda gudun kada wai lamirin ya koma kan Abubakar. Fa anzalallahu sakinatahu, an ce alaihi, a kansa, ai ba faɗi suna ba ko wakilin suna aka faɗa. Sai suka ce a'a, ai ba haka aka saukar ba, sahabbai ne suka canza wannan suka abin nan. Mun ji yadda wato matuƙar a ƙiyayyar waɗannan mutane ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai. Shi ne malamai suke ce musu, na farko abinda mutum zai duba, Allah maɗaukaki ya koro wannan maganganu ne wato ɓangaren yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da abokin nan nasa, ba ɓangaren zagi ba ne da suka. Don haka yana tare da su, kamar da makaranta wancan magana ta Ibn Taymiyyah cewa yana faɗin wancan magana ne saboda yana tare da su, ya yarda da su a halin yarda da abin da suke aikatawa a lokacin da yake musu magana. Kuma duk mutumin da za a ce Allah na tare da shi, to baya nufin cewa Allah Maɗaukaki zai azabtar da shi ko wani abu. Idan da kafiri ne wanda Allah bai yarda da shi ba, Allah ba zai ce yana tare da shi. Haka ne? Babu inda muka ga cewa Allah Maɗaukaki ya faɗi cewa yana tare da wani kafiri. Wato ma'iyya khassa, shi yasa na faɗa mana wannan ma'iyya guda biyu, akwai amma akwai khassa ko yawwa. Amma cewa Allah na tare da halittarsa mu'mini da kafiri ta kowane ne ɓangaren, ya san me suke yi, yana gani kuma yana ji, wannan daban. Har dabbobi Allah na tare da me suke yi, mun fahimci wannan. Amma nan ana zancen Allah na tare da mutum, yana son abin da yake yi, ya yarda da shi, sannan kuma yana kare shi, yana taimaka masa. Wannan ba a faɗarsa idan ba a lokacin da ko kuma akan mutanen da suke mutanen kirki ba. Da Allah Maɗaukaki ya san a wannan abokin zai kafirta ma daga baya, to ba zai zaɓe shi a matsayin aboki ba. Haka ne? Domin Allah zaɓensa ba irin zaɓen mu ba ne mu da ba mu san gaibi ba. Haka ne? Kai ne zaka iya ka samu aboki baka san halinsa ba, shi yasa haƙi cewa Allah kai aboki ko za ka yi aure, kai ne kai binciken hali, sai ka je ka samu waɗanda suka san mutumin sai su baka labari, ai ko wani mutumin kirki ne, ai ko wani yana da matsala, ai ko akwai buƙatar ai masa nasiha. Haka ne? Saboda kai baka san gaibi ba. Amma wanda yake shine alimul ghaibi wa shahadati, ya zo ya zaɓi aboki, abokin nan shi ya san abokin zai zo daga baya zama kafiri, amma ya haɗa su da annabinsa, ya haɗa su ma su yi tafiya a lokacin da ake neman a yanko kansa a kawo, za a sami raƙumi guda 100. Ai kun ga wannan maganar ba Allah ne zai wannan abun ba. An fahimci wannan? Wannan rashin dabarar da rashin wayar, in abun haka yake kuma da suke faɗi, to ba zai zama daga Allah ba. Allah maɗauki ya san abu tun kafin ya faru, ya san shi a lokacin da yake faruwa, ya san kuma abin da zai zo a baya. Don haka ba shi ne wanda zai irin wannan abun ya zaɓi mutumin banza ya haɗa shi da manzansa sallallahu alaihi wasallam a matsayin aboki. Wannan magana ta yi muni, ta yi muni kuma ta yi muni. Faɗin kuma cewa ai maganar wai ma'iyya, suna cewa ai inna Allaha ma'ana, wai baya nuna cewa, ko kuma lafazin ashab, wai suna cewa idan an ce mutum sahabi baya nufin mutumin kirki, wai zai iya zama sahabi ai mutumin banza ne duk da haka. Duk waɗannan maganganun ba dan ranka ya ɓaci nake faɗa ba, a'a, don ka fahimci cewa waɗannan mutane ƙyamar da suke wa addinin musulunci ta kai ga sun taɓa alƙur'ani, sun taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun taɓa sahabbansa, ballantana sunnarsa. Amma duk abin da ake yi lullubawa a ana son Ahlul Baiti, ana wane ne su ne masu son Ahlul Baiti, ba abin da ya haɗa su da Ahlul Baiti. Ahlul Baiti daban, mutanen kirki ne, haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen kirki ne baki ɗayan su, haka nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun guda uku, wato wani wasu jigo ne guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya yake ji da su, da sahabbai da Ahlul Baiti da matansa, kuma gaba ɗayan su mutanen kirki ne masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu son da'awarsa, masu son manufarsa. Ba wasu mutane da za a ce ka zaɓi wannan ɓangaren kai watsi da wancan ɓangaren ba. A'a, wajibi ne mutum ba zai zama musulmi ba sai ya zama waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya yana tare da su, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da su lafiya. Lokacin wannan suna cewa wai ai sa abin nan ma'iyya ɗin nan kawai cewa sahibihi, kuma inna Allaha ma'ana wa la yadullu ala shay'in. Wa ai gashi nan idh yaqul fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. An yi san wannan na cikin suratul Kahf.
Ai daga baya ga ya ce masa akafarta billazi khalaqaka, wanda ya bayyana an ce masa bi sahibihi ne, amma kuma gashi an ce masa akafarta. Da haka kenan baya nufin dan an ce sahabi sahabi ko shi ya zama wato musulmin kirki. Duba ku ga yadda mutum zai kallafa wa kansa, ya ɗora wa kansa wahalar sai ya nemo abin da zai rusa abin da yake a cikin Alƙur'ani. Shi yasa kullum ke gaya muku, mutanen nan asali Alƙur'anin ba su yarda da shi ba. Inda ya zo ya saba ma wani abu da suke kai, me suke masa? Za su yi ƙoƙari su yi tawili. In tawilin ba zai yi ba, to za su soki sahabbai su ce nan gun ba daidai ba ne, sahabbai ne suka bata shi. Dole kawai Qur'anin ya zama yana hidima ga aqidarsu. Shi yasa suke faɗin waɗannan irin abubuwa. In an ba da labari a wani wuri cewa wani ya yi alaƙa da abokinsa kafiri, wani guri kuma ba lallai ya zama haka ba. Nan Allah ne yake magana da manzansa wanda ya gaya wa saƙonsa, ya ba shi shari'arsa, ya kawo wa al'umma su bauta masa ta hanyarsa. Ba zai yiwu a ce Allah maɗauki ya zaɓa masa mutumin da yake a marar kirki, mutumin banza, maƙiyinsa kuma munafiki, ya zama cewa suna irin wannan tafiya tare da shi ba. Sannan magana cewa la ta hazan, wai ai saboda ya yi laifi ne, haramun ne huzun, shi yasa ya hana shi. Sau da yawa za mu gani a Qur'ani Allah maɗaukaki yana hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba wai saboda yayin shi ba. Ko wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'a adahum. Me yasa Allah maɗaukaki faɗi wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da'a ga kafirai? Ai tun kafin ne ya hana shi. Kaga don an hana mutum abu an ce la ta hazan, kar ka damu, lallai shi ne ba ake masa. Amma kaga sun so suke su fassara shi da cewa kada ka yi baƙin ciki domin laifi ne a baƙin ciki. Kun fahimci Hausa? To wannan duk ba abin da ke fita shi illa wato hikam, tsananin adawa da kyama da addinin musulunci. Ba mun ce da Abubakar ba, duk mai kin Abubakar to abin da yake ki shine musulunci da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau domin mai musulunci Allah subhanahu wataala shi ya saukar da Alqur'ani, shi ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya zaɓi Abubakar ya zama abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muka ji a wannan. Don haka a kiyaye irin waɗannan maganganu, kuma ɗaliban ilimi a ƙara karatu a wannan fage ɗin. Insha Allah zai ba da dama a bayyana wa jama'a abin da ya kamata a waɗannan wato wurare, a san abin da ya dace. Allah ya kiyashe mu. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, yayin da yake ce ma abokinsa kada ka damu, inna Allah ma'ana, lalle Allah maɗaukaki yana tare da mu, zai kiyaye mu, zai kuma kula da mu. Kaga idan da abin har malami yana cewa abin da ya damu waɗannan mutane shine a wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ma'ana, da kamata ya ce inna Allah ma'i, wa Allah yana tare da ni, ma'ana ni kadai. Da sun samu wannan da sun ji daɗi. Shi har malami ke cewa to ai wannan ko ita din aka samu ba ta nuna cewa ɗayan ba a tare da shi. Yayin da a kisar Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin qala ashabu Musa inna lamudrakuna, ko qala kalla bal inna ma'i rabbi sayahdi. Kuma wannan ma'iyya wace Annabi Musa faɗa, ma'i din ya faɗa, amma duk da haka an ɗayar da shi tare da sauran bani Isra'ila. To haka jahilcin mutum da Qur'ani da kuma tsananin adawa yana sa ya manta abubuwan da yake karantawa kuma baya fahimtar su. Allah ya kiyaye. Sai fa akbar Allah azza wa jalla, sai Allah madauki ya bani labari bi anna li nabiyyina sahiban, cewa annabin nan namu sallallahu alaihi wasallam yana da aboki. Wa yaqulu alaihi salatu wassalam, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu muttakhidan min ummati khalilan lattakhadtu Aba Bakr khalila ولكنه أخي وصائبي. Da a ce a cikin wato al'umma ta zai riki wani khalili, khalili shine badaɗi wanda kake son sa yake son ka, har ya zama soyayyarsa ta khallalat al'uruqa, wato ya zama cewa soyayyar da kake masa ta bi jini ta bi tsoka, kana son sa, shi ake nufi da khalili. Yawa a wasu malamai sun saɓani akan me bambanci tsakanin khalili da habibi. Nan mun taɓa zancen wani lokaci a nan. A wasu su ce habib ya fi khalil, wasu kuma su ce khalil ya fi habib matsayi.
Wasu kuma suka ce a dukkan su abu ɗaya ake nufi. Yau amma dai abin da malamai da suka faɗa shine khalili sama yake da habibi, kuma kasancewar a hulla ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya riƙe shi a matsayin khalili, shi kuma khalili ba a yin da yawa wanda kake son sa har ya ratsa jini. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke shi a matsayin khalili, to shi yasa ya faɗi wannan. Da a ce a cikin al'umma, kaga wannan nuna a cikin al'umma ba shi da khalili. Mun fahimci wannan? Ma'ana a cikin al'umma duk wanda ba Allah ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauke shi khalili. Abin da yake faɗa shi ne da a ce zai ɗauka, to in ya tashi ɗauka Abubakar zai ɗauka. Mun fahimci wannan? Wannan dalili ne akan Abubakar mutumin kirki me wanda ake ma wahayi, wanda ya san a Allah Maɗaukaki zai gaya masa in ya yi laifi, in ya yi laifi ba ma Allah Maɗaukaki ba ya bane da zai gaya masa kan kai kaza. Yanzu lokacin da ya tashi zai je ya yi sallah ga Abdullahi ibn Ubay bin Salul lokacin da ya rasu, bai faru? Wala taqum ala ahadin minhum mata abada. Haka Allah Maɗaukaki ya hana shi, saboda me? Ya san ba mutumin kirki ba ne. Kar kai sallah akan ɗaya daga cikin su, wala taqum ala qabrihi, kuma kar ka tsaya ma akan kabarinsa. Ashe da lokacin da ya ɗauki Abubakar a matsayin aboki yake hulɗa da shi har ya je gidansa a rayuwa sau biyu a kullum, kuma su zama tare a wajen yaƙi, wajen da'awa, ya fito ya zo gidansa, in ya ji yunwa fa gidansa yake zuwa sallallahu alaihi wasallam, gidan Abubakar yake zuwa. Wata rana da Abubakar da Umar sun fito za su tafi wani wuri, yunwa ta dame su. Kuma ko wannan bayan Allah waɗanda suka fi kowa daraja a duniya bayan annabawa, yunwa ce ta fito da su daga gida suna tafiya, sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ai dama gurin ku zan abin da ya fito da ku ni ma shi ya fito da ni. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dutse ya ɗaure cikinsa da shi saboda ya riƙa jin nauyi nauyi saboda tsabar yunwa. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa daraja, Allah madauki ya bar shi a wannan yanayi. Kuma wannan nuna ne duniyar nan shi ne inda ba shi ne ba da Allah ya bai wa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanzin da yake ba za a ce da shi irin wannan hali ba. To ba shi da wasu abokai da na shawara da na tunani da wanda zai kai mu ziyara su zauna su tattauna banda waɗannan ko irin waɗannan mutum biyu ɗin ko da akwai wasu. Ashe kenan in mutanen banza ne waɗanda za su zo su kafirta, kamar da suke cewa su masu wannan aƙidu suna cewa ai daga baya ne suka kafirta. To wanda aka san zai kafirta daga baya me za a yi? Ku duba duk abin da zai faru fa kafin tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana babu masifar da za ta faru da fitinar da za ta faru kafin kiyama irin fitinar dujal. Fitinar dujal, almasihi Dajjal. Yawa halitta sai Allah maɗauki zai yi. Zan komo kan wannan magana, zan nuna mana muhimmancin wato Allah Maɗaukaki ya zaɓar wa manzansa mutane kirki, kuma sannan ya zama cewa Allah Maɗaukaki wajen zaɓen nan nasa shi fa alimul gaibi ne, baya zaɓen mutanen banza ya haɗa su da annabinsa. Kuma idan akwai matsala a abu, Allah baya shi faɗa yake yi. Shi ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa kafin tashin alƙiyama babu fitinar da ta kai irin fitinar da ta kai kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa. Ashe Allah ya gaya wa manzansa cewa fitinar dujal za ta zo. Dujal ɗin mutum ne mai ido ɗaya, an rubuta ta da fa da ra a goshinsa, kuma ba mai gane haka sai mumini. Zai umarci sama ta yi ruwa ta yi ruwa, ya ce ƙasa ta tsiro da tsirrai ta tsirar, yana da wuta yana da aljanna. Fitinar ita ce zai tsaya gaban mutane ya waɗannan abubuwan ban mamaki har ya kira mutane su zo su bi shi, duk wanda ya bi shi kuma ya halaka. Wannan fitina ce babba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana babu wani annabi sai face ya tsoratar da mutanensa dangane da dujjal. Mun gane wannan? Idan Allah Maɗaukaki ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam dujjal zai zo kafin kiyama, kada za a fitinu da shi, za a yi kaza, ya aka bai taɓa ba da labarin abokan nan naka algungumai ne, mutanen banza ne, bayan ka za su kaza, za su kaza, za su rusa addini? Bai gaya masa wannan ko akwai wannan addini? Kuma bayan sa nan aka same su addinin ya ƙarfafa ƙarfi da har suka zo suka rusa manya-manyan abokan gaban musulunci a lokacin su, kuma suka je yaƙi Allah ya taimake su. Addinin da ya ɗora su a kai ɗin shi suka yaɗa kafin shekara 25 fa da zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabcinsa, da kuma a lokacin da ya rasu shekara 25 ta farko a cikin annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zama cewa An rubuta waɗannan manyan dauloli guda biyu, Farisa da Rum, a ƙarƙashin zuwa su waɗannan bayan Allah, musamman guda biyu, Abubakar da Umar. Mun fahimci wannan zancen? In mutanen banza ne, ashe za mu samu nasi a Qur'ani, Allah maɗauki zai gaya mana cewa bayan ka tafi fa za su zo, za su kaza, za su kaza, kuma maƙaryata ne, matuta ne, kafirai ne, da Allah maɗauki zai gaya mana. Kamar yadda ya gaya wa annabinsa akwai almasih Dajjal zai zo, akwai alamun tashin alƙiyama manyan nan guda 10 za su, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan kalmominsa akan waɗannan bayan Allah na yabo ne. Wa za a gaskata a wannan ilimin sa? Allah da manzansa za a gaskata, ko kuma waɗanda ba sa son Allah, ba sa son addinin Allah subhanahu wa ta'ala? Mun fahimci abin nan? Yawa, yana da kyau kullum mutum ya riƙa duban abu, duba na ilimi, duba na adalci, duba kuma wanda yake a na hankali. Allah maɗauki ya taimake mu. To a nan abin da yake faɗi shine law kuntu muttaqidan min ummati khalilan, da zan riƙi aboki a cikin al'umman nan tawa, ya ce lattaqattu Abubakar, to da na riƙi Abubakar, walakinahu akhi, sai dai shi dan uwana ne, ukuwatul islam yake ne, dan uwantaka ta musulunci, sannan kuma wa sahibi, abokina ne. Wannan shi ma ne nassi ne akan cewa sai na Abubakar aboki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu wani lokacin wani zai ce ai duk ba a buƙatar ma a je a yi ta kwakwale kwakwale ne, dama ana wannan maganganu ne saboda an samu masu irin waɗancan maganganu ne. Ila ba laifi ba ku wani labari. Bana lokacin aikin hajji a mun baro Arfa, muna tahowa Muzdalifa. To a wannan lokacin za ku mutane suna tahowa ne, wasu a kafa, wasu a mota, gwargwadon halin da suka samu. Kuma a Muzdalifa ake kwana ko, sai kuma da safe a je a ƙara sami nan a yi jifa, kuma a cigaba da sauran ayyuka dai kamar da muka sani. Muna tafi mun kai tara, group da muke tafi da su, wasu ɗalibai na jami'a da wasu kuma muka tafi hajji da sunan daga Najeriya. Da muka yi sallar magariba, muka yi isha'i, muka samu wuri muka kwanta. Kafin bacci yanzu muna ma kishin gida kawai kenan, wasu ma suna zaune, sai ga wasu mutum biyu mutanen Iran sai suka zo suka zauna, suna ɗan gwargwada larabci ne haka, ba shi da ƙarfi sosai. Suka zauna, sai suka samu wani suka zauna kusa da shi daga cikin waɗannan guda biyu. An ce min Najeriya, tun daga Najeriya kuke? Yace eh. Ka san Iran, ka san kaza da kaza da kaza, kun san ƙarfin Iran, ya alaƙar Najeriya da Iran, kaza da kaza. Duka idan suna amfani da wannan dama a ko'ina su ga cewa sun dawo mutane zuwa ga wannan aƙidar tasu. Profesoci na jami'a ake ɗaukar nauyin su taho haji domin su yi farautar mutane. Za ga cewa yan boko mu da yawa ana jin su da irin wannan abubuwan zancen siyasar duniya, ai ga sunan Iran ta gagari Amerika, ku zo ku da su mu haɗa hannu waye waye, irin waɗannan surutan na banza na ƙarya wanda galibi ake yaudarar waɗanda suke jahilai da su. Suka zauna, sai suka ja wani wannan mutum da suke ta hira da shi: wai ku a Najeriya me ya aƙida ku, akan wace mazhaba kuke? Ya bi shi yana ba shi amsa. Sai muka tashi zaune muna sauraron su. Sai muka ce bari mu tuntuni ne, ba mu iya larabci ba. Akwai malamin babban, shi bai iya larabci ne, amma akwai ɗalibinsa da suke tafe da shi, shi ke yin fassara. Shi ne fassarar shi ma dai duka mutanen Iran ne. Koyi larabci a Hausa da ya karatu, Hausa su da ake kuma Hausa ilmiya a Qum, a cikin shekararsa 15 yana karatu a can. To shi malamin sai ya faɗa da Farisanci, shi kuma sai fassara da larabci ya gaya ma abokin zancen. Muka mana haka muna suna ta tattaunawa, ya kaza ya kaza. Sai ke tambaye su me matsayin wata mazhaba kuke bi? Sai mu ahli sunna ne kuma malikiya muke bi. Ya ba su wannan amsa. Sai ku kuma me kuke bi? Sai ce su shi'a. Sai ce me matsayin Aliyu a gun ku a Najeriya? Sai ce masa mu Aliyu ai mutumin kirki ne, sai yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin wanda aka yi bishara da aljanna. Sai nuna mamakinsa, su tsammanin da muke yi da tsammanin kai da suke yi, an ce mutum ahli sunna ne to maƙiyin Aliyu ne. Su haka suke tsammani saboda jahilcin da suke ciki na haƙiƙanin ya mutane suke.
Kuma yadda suke so, wato yadda malaman nasu suke gaya musu. Sai ta a ina zuwa jiki, sai ku tambaye sa, to kai me matsayin Abubakar aqida? Sai fara sun ke su duka wannan ba zan mutum komai ba. Sai me matsayin Abubakar aqida? Sai fara su sai kawai da wannan zancen ya ƙi ba da wani amsa, sai kuma wani abu. Shi ne sai yake tambaye su, sai ki cewa ka san cewa a Ƙur'ani akwai nassi akan cewa Abubakar sahabi ne? Sai ce eh. Sai aka ce masa a ina ne? Ne jiki ya kasa kawo aya. Aka karanta masa in ya kuni li sahibi, sai ce eh eh. Sai aka ce ka yadda Abubakar ake nufi? Sai Abubakar ake. Sai ce ko za ka kawo mana aya wata irin wannan a Qur'ani da take magana akan Aliyu cewa sahabi ne? Ya shiru. Aka ce fassara wa malamin ka. Ya fassara wa malamin, malamin shi ma ya shiru. Aya a Qur'ani da take nuna Aliyu sahabi ne. Kun ga mu ba in gane sahabbai da Aliyu ne, mun yadda sahabi ne, amma a kawo mana aya a Qur'ani cewa Aliyu sahabi ne kamar da muke da aya a Qur'ani akan me Abubakar sahabi. To wannan ne ba samu ba. Aka so ya aka yi shawara, aka tattauna, sai ga wani babba daga cikin malaman su da yake kowa a cikin ihrami yake, ba za ka ga wannan babban mutum ba. Ya zo wucewa, inda nan suka kira shi, zo zo zo, sai ya zo zauna. A ga su ai yan Najeriya ne, ga su mun samu su kaza ne, suna ta murna sun samu nama. A lokacin sai ya zauna muka gaisa, sai ke gaya mana ai ni ma ina da rubutu a Sahihin Bukhari kaza da kaza. Muka ce to bismillah billah, tattaunawa ake. Ya zauna cikin natsuwa, muka tattauna, muka ba su da mutum ɗaya ɗaya daga cikin abokan yana karatu da biya Madina. Ya zauna ba wanda ma ya ce wani abu, su kaɗai suke abin su suna biyu. Sai dai wani lokaci a ce masa ce kaza ce kaza. To shi da a lokacin nan sai babban shi ma ya zauna, ya ce me ake tattauna ne? Sai aka gaya masa aya ake so akan Aliyu sahabi ne daga cikin Alkur'ani, ba tawili ba fassara, nassi a ce wannan Aliyu ake nufi. Ya shi ma ba a samu aya ne. Kai wai ma zancen ko ai magana ce ta asalin addini da kuke tafiya a kansa, magana ce ta imama. Ba ina gefe muke ce musu ku tsara wannan zancen, ku koma maganar imama, ita ce tushen addini, in ta faɗi komai ya faɗi. Ina maganar imama a Ƙur'ani? Akwai aya da take nuna imamancin Ali bin Abi Talib bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku kawo mana. Aka yi aka yi yawo, aka yi ce akwai aya Allah maɗaukaki ya faɗa, ita ce aya da tafi nuna ma ƙuruƙuru cewa da Aliyu shi ne imani. Ce wacce ce? Muka yi ba wa Allah ne kawo ayan nan, ayan nan ba a haddace ta ba, babu ba ya san ta wanda ake gaya musu cewa ita ce, to amma ba su haddace ba saboda ba hadda Qur'ani su. Malami ne babba mai wani ƙaddara rawani. A lokacin nan aka yi, aka yi, aka yi, wallahi duk nace musu kar ku kawo aya, ku bar su. Sai muka zauna wani minti 3 ayan nan ba ta zo ba. Can sai aka faɗa musu إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. أنا ما بقول labarin wannan. Ana fara kawo aya su yawa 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 eh ita ce. Yawa yawa ita ce. To aka faɗa masa sai aka yi masa fassara me ake nufi da ayar gaba ɗaya, me ma'anar waliyi, kuma da wa ake da ake ciki. Sai aka ce to tun da wannan ayar babu nassin sunan Aliyu, babu nassin maganar khilafa, to ka kawo ta daban. Yayi yawo, yayi yawo, yayi bayanin wata ayar, aka kawo masa, aka gaya masa babu, ita ce ba ita ba ce. Aka yi haka sau uku. Sai aka tambaye shi, yanzu ka yarda babu aya a Qur'ani da take tabbatar da Aliyu sahabi ne? Yace babu. Ka yarda babu aya a Qur'ani da take magana akan imamar Aliyu? Yace babu. To ana cikin wannan, shi babban nan da yanzu yake cewa ya magana akan Bukhari, yana rubutu akan Bukhari, Miƙe sai ya zagaye, sai ya samu wani sai ya kwanta, ya kama bacci. Ana cikin wannan abu ba ina baku ba labarin haka da ni dariya ba ne ko wani abu. Ina nuna muku hasha, kuma an ce hasha shine abin da aka gina shi ba shi da wani asasi ma da zaka damu da shi ko ka tsorata. Zaman mutane ba sa karatu, shi yasa ake kawo musu waɗannan hayaniyar har ma su ɗauka yaro ya zama shi yana wani ihu ya zama ɗan shi. Saboda ne rashin karatu. In sai sa kullum ake cewa ku karatu ne. In ka zauna ba ka da karatu, wannan hayaniyar da surutun da kissoshi na ƙarya duk a cikin sauƙi za a kawo sai ga mutum ne. Shi babban malamin ne a lokacin ana cikin wannan shi ba da aka zo aka ce an nemi aya ba a cikin Alƙur'ani akan cewa Ali ibn Abi Talib bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai zama khalifa, an rasa ta. To shi ma babban malamin wanda ake fassara maganarsa sai ya miƙe shi ana asma'ul yau lafazin da ya faɗa ke asma'u haka yake. Ka san balarabe da yake ce ina jin bacci ba zai ce asma'u ba ko kamar kai ne ce ina jin bacci, ai mu haka muke faɗa ko ina ji, amma ji na kun da ake nufi ai ji ne jiki ne ko sai ce ana asma'ul yau, saboda dama ba balarabe ne bai iya larabci. Sai tashi ya samu muka ba shi aron tabarman mu ya kwanta har suka bacci. Ya ga mu da shi mai fassara wanda yake ɗalibi, aka yi ta hira, aka yi ta hira, daga baya da aka ƙarƙare zance babu wani abu da zai kawo. Shi ne yan ba wani suka ce in masa nasiha, shi ne masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya haɗu da Ubangiji, ya daina bin waɗannan mutanen da za su zo su ɓatar da shi, ya yi imani cewa zai tsaya Allah maɗauki ya tambaye shi me ya zo yi a duniya, kuma me yasa ya kyamaci mutanen da ba su da dalilin ya kyamace su, dan me zai yana bai wasu da nasihohi haka da za su yi amfani. To haka dai muka kare, ya tashi garin har ya kusa faɗuwa garin neman takalminsa, hankalinsa ya tashi, ya ci damuwa ce wai dama ku daga ina kuke? Ku ta mu daga Najeriya ne. Ki ba a nan kuke ba, muke kuma ba nan muke ba, yan Najeriya ne. Kuma yan Najeriya irin waɗannan da yawa. Yace shi to bai fahimci Najeriya ba. Muka ce to haka dai yadda ka ga haka dai mu yan Najeriya. To haka muka sallama da su, suka bacci a tabarmin kuma suka tashi suka tafi, muka tattauna ba faɗa ba rikici, tattaunawa ta sanyi, amma kuma ga natija ga sakamako. Zai wahala mutum a ranar nan ya yi bacci a cikin nutsuwa in dai aƙida su irin wani su har dan an nake tambaye sun yanzu kai ka gashi yanzu a gaban mu ka nemi aya ta Qur'ani akan khalifancin Aliyu ba ka samu ba, ka nemi aya akan sahabtakar Aliyu ka rasa, amma a aƙidar kai ka tabbata malaman ku sun rubuta a littafi cewa Abubakar kafiri ne. Yanzu ka kafirta mutum akan abin da ba ka da yaƙini a kansa, ya za ka kai wannan abu? Ya shiru, ya rasa abin da ke masa ne. Kuma cikin dama abin da ke so shi ne ku ji tsoron Allah, ku koma zuwa ga Allah. Wannan aƙidar taku asalinta in ma ba ku sani ba, waɗanda suka ƙirƙira muku ita don su cuci addinin musulunci, ba ita ce mazhabar Ahlul Bait. Dukkan mu nan masoya Ahlul Bait ne. Kace kuke kuna san Ahlul Bait ne? Waye yake kin Ahlul Bait? An gaya muku ne sa muku cewa da mu manyan Ahlul Bait ne, an ga manyan Ahlul Bait ne. Haka ne suke sallama. Wannan abin da ke nuna maka shine jahilcin hatta manyan malaman su akan haƙiƙanin aqidar Ahlus sunna. To ashe kenan wajibi ne akan Ahlus sunna su kansu su san aqidar su. Mun fahimci abu? To a tashi sosai ai karatu, Allah maɗaukaki kuma insha Allah zai taimaka. Zai mu karasa wannan wani shi ne labari. Yana cewa wannan hadisi muttafaqun alaihi wa qad kana nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru sahibahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar abokinsa Abubakar Ababakar fi darihi. Wannan zancen shi ne kawo ɗan ko fi kulli yawmin marratayn, a kowace rana sau biyu. تقول عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها tana cewa lam a'qil abawayya, ban hankalci, ma'ana ban ruwaye na ga iyayena guda biyu illa wa kuma yadinani dina, sai face suna addini musulunci. Yau ma'ana tun da ni wayo na buɗe ido na a gidanmu na ga iyaye na guda biyu suna musulunci. Walam yamurra alaina yawmun, babu wani wuni da ya taɓa wuce mana illa ya'tina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidanmu tarafayn nahar, gefen wato wuni guda biyu ne, gefen nan guda biyu ne wuni, ma'ana Wa ashiya, farkon wuni da kuma ƙarshen sa, shi ake nufi da tarafai nahar, gefe guda. Rawahu Bukhari. Yace aljalisu salihu, shi fa wato abokin zama na kirki, ya famuka fil ghaibi, yana tsare ka lokacin da baka nan. Ma'ana in baka nan abokin kirki ne yake yana faɗin alheri a kanka, ba za a zauna da shi a yi gibar ka ba, haka ne? Don haka in ka tashi neman aboki ka samu abokin kirki ba abokin banza ba. Wa yuzhiru waddaka, yana kuma bayyana soyayya gare ka idan hadarta, in kana nan. A yudnika min rabbika, yana kusantar da kai zuwa ga Ubangiji, yana baka shawarwari kai zama mai da'a, ya koya maka yadda zaka kusanci Ubangiji, ya hadika lil khairi, yana shirye da kai zuwa ga alheri, yudhakkiruka idza nasita, ya tunatar da kai in ka manta, wa yahubbuka, ya kwadaitar da kai idza gafalta, idan ka wato gafala. La tasma' minhu illa qawlan tayyiban, ba za ka ji komai ba daga gare shi na magana illa magana wadda take mai daɗi, wa fi'lan hasanan, da kuma aiki mai kyau. Fakhtar, don haka ka zaɓi fi tariqika, a hanyarka ka zaɓi nasihan mukhlisan, wato mai nasiha kuma sannan mai ikhlasi, fi suhbatika, wajen abokantarka. Yu'inuka idan kalaita, zai taimaka maka idan ka tankwashe, shine idan kalaita, in kana ma'ana mutum ya tankwashe ya samu wato karkata. Wa yuqawwi himmataka, kuma zai karfafi himmarka idan da'ufta, in ka raunana. Wa akthir, kuma ka yawaita min mujalasati salihin, ya zama cewa salihan mutane su ne abokan zamanka. Kullum majalisar mutanen kirki ita ce majalisar ka, gun su za ka yi zuwa. Wa ahlul khairi, da kuma mutanen kirki, wal muru'a, da masu mutunci, wa makarimul akhlaqi, da masu ɗabi'u wato na kirki, wal wara'i, da kuma gudun duniya da tsantseni, wal ilm, da ilmi, wal adab, da kuma adabi da ladabin rayuwa. Waɗannan su ne kamata su zama su ne abokanka na rayuwa. Muna fata Allah Maɗaukaki ya taimake mu akan zaɓar abokai salihai mutanen kirki da za su taimake mu akan aikin kirki, su kuma nusar da mu akan abin da ba daidai ba don mu daina shi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malam, ina neman ƙarin bayani akan matsalar haɗa sallah a halin tafiya. Matsala ta ne sai ku tambaya akan abin da ba na darasi ba. Duk ba dai matsala ba ce, duk abin da ya fi shige mutum duhu ba laifi ya tambaya a kansa. Amma yana da cikin abin da ke sa mutum ya ji an fahimci karatu, in an yi karatu tambaya ta zama mai alaƙa da karatu. Alama ce cewa an fahimta akwai wani guri da ya rage ko? A yana cewa misali ni ne na taso daga Kano zuwa birnin Kudu, lokacin azahar ya riske ni a hanya, shin zan haɗa azahar da la'asar ne ko iya azahar zan yi, domin zan iya dawowa gida la'asar ba ce ba? In mutum zai dawo gida la'asar ba ce ba, sai sallarsa ta azahar, in ya zo sai sallar jami'i ta la'asar tare da mutane, wanda ke fi. Shi asali abin da ya kamata mutane su fahimta, za ku ga wannan abin ya yaɗu da yawa mutane. A da ƙasar da jam'i ba abubuwa ne guda biyu mutalazimai ne ba. Mun gane mutalazimai ne cewa in ana ƙasar dole a jam'i, ba haka ba ne. Yau ba tilas ne jam'i, ana yin sa ne idan stadda sayru, lokacin da tafiya ta tsanani, wato akwai ga wahalar tafiya ga kuma nisan tafiya. Yau amma haka kawai ba tilas ne duk lokacin da za ka yi ƙasar sai ka ce to sai na yi jam'i. Mun fahimci abin? Yau sai idan kana tafiyar mai tsawon da za ka dawo gida lokacin da ko ya riga ya shiga tuntuni an yi ko kuma ya fita. Amma ka zo gida sai ka shiga gida kuma sai a kira sallah, duk nassoshi da suke magana akan wajibcin a fita masallaci fa suna kanka a lokaci. Ina fatan fahimci wannan, za ka fahimci waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace.